Da maraice yana ofis yana gabatar da aikinsa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Text message ya shigo wayarsa. A natse ya duba, sai dai baƙuwar namba ce babu suna. Tsintan kansa ya da fara karanta saƙon. "AB, kar kai tunanin wulaƙancin da kai min zai tafi a banza. I swear sai na rusa maka rayuwa, sai na rusa maka farin ciki, sai na hana ka walwala, sai na saka ka ka zamo tamkar mara hankali. Na shirya bin kowace hanya domin in ga na cusa maka baƙin ciki da takaici. Duk da na kasance Christian, na ji zafin tozarcin da kai min. Babban baƙin ciki na a halin yanzu ina ɗauke da cutar HIV, kai ban shafa maka ba. Amma abokinka Sadiq ya kamu da cutar, don haka kai ma sai na ƙuntata maka. Kar kai tunanin yanzu kuɗi yana gabana, tunda na rasa komi na haƙura da rayuwar duniya." Babu suna a ƙarshen text ɗin. Hannunsa ya dafa goshinsa tare da ambato "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" a fili. Duk da ma na shiri sai wasu abubuwa sun dinga bibiya ta. Sara ya ambaci sunanta muryarsa na rawa. Ya sani a da ne take tsoronsa kuma duk dan saboda naira ne. A halin yanzu ya sani sarai dole ta nemo kowane baƙin abu ta ƙunsa masa, amma tun yanzu zai fara kare kansa gudun kar ta yi masa sammako. Bayan wata ɗaya Sara bata sake bibiyarsa ba har ya mance da wani alwashin da ta ɗauka a kansa. Ƙarfe 2 rana tun daga bakin gate ta fara knocking. Idan baka yi mata farin sani ba ƙarya ne ka ce Sara ce, saboda ta muguwar rama da ta yi. Gashi ta yi baƙi sosai, fuskarta duk ƙuraje, ta rame sosai, da alamu talauci ya kama ta sosai. Mai gadi ne ya tashi da sauri ya buɗe mata, sai dai a yanayin da ya ganta ta ma bashi tsoro. Bai buɗe mata ƙofar duka bai ce, "Baiwa Allah, daga ina kike?" Sara ta ce, "Gurin Fadila na zo. Please buɗe min." Tura ƙofar ya sa sakata da sauri ya wuce ciki. Knocking ƙofar falo ya yi. Fadila da ke zaune saman kujera mai zaman mutum ɗaya ta miƙe da ƙyar da tsohon cikinta da haihuwa ko yau ko gobe, ta buɗe ƙofar a hankali. Ta ɗan leƙo ta ce, "Mai gadi, lafiya?" Mai gadi ya ce, "Hajiya, wallahi wata yarinya ce ta zo kamar ba musulma ba, wai gurin ki ta zo har da kiran sunanki." Da sauri Fadila ta ce, "Yi mata iso ta shigo, babu damuwa." Mai gadi ya tafi da sauri ya buɗe mata ƙofa ta shiga, kai tsaye ta bi bayansa har gurin ƙofar falon. Dama ƙofar a buɗe yake. Sara ta tura bakinta ɗauke da sallama kai ka ce musulma. Amsa mata Fadila ta yi tana daga zaune tana ɗan yatsa na fuska ta ce, "Sannu da zuwa." Sara ta yi mata murmushi ta ce, "Yauwa sister, da fatan na same ki lafiya." Fadila ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Sara ta ce, "Na san baki san ni ba, sannan baki taɓa jin labari na ba." Hotuna ta nuna wa Fadila da ta bata wayarta ta ce, "Ki kalli waɗannan hotunan, idan kin gama kallo zan miki bayani." Hotuna biyu Fadila ta kalla ta rintsa idanunta cikin faɗa ta ce, "Wai ke me ya kawo ki?" Sara ta ce, "Tsohuwar karuwar mijinki ce. A tunaninki ya yi nadama ne? To wallahi bai yi nadama ba, har yanzu yana nan yana aikata abinsa cikin sirri." Cikin Fadila ne wani irin juyi wanda ya sa ta tallafa marar ta hankali a tashe. Sara ta ce, "Na bakki lafiya, ni kam ta ƙare a halin yanzu domin kuwa ina ɗauke da cutar HIV. Ya kamata ku yi gaggawar ziyarar likita domin a yi muku gwaji." Ta yi magana tana ficewa daga gidan baki ɗaya. Bayan minti 30 jini ya fara zuba daga ƙasanta, kwata-kwata ta rasa natsuwarta. Wayarta ta da ke gefen kujera ta janyo tare da danna namban AB. Ringing ɗaya ya ɗaga tare da cewa, "Maman baby, lafiya kuwa?" Muryar ta na rawa ta ce, "Ciki na." Tun daga nan bai sake jin muryarta ba. Da gudu ya fito daga ofis ko takalmi babu, ya sauri zuwa parking space ya buɗe motarsa ya fice daga kamfanin. Ma'aikata suka fito da gudu suna tattauna akan fitar AB daga kamfanin. Gudu ya dinga shara a titi kamar wanda zai tashi sama, cikin ikon Allah kawai ya kai sa gida. Ƙaran hon ɗin da mai gadi ya je sa shi buɗe gate ɗin da gudu ya matso yana cewa, "Alhaji barka." Wani irin haushi ne ya tokare AB. A tunaninsa zaman mai gadin ma ba shi da amfani. Ni kuwa na ce iya gadin gate ka bashi banda na matarka. Da sauri ya yi parking ɗin mota ya fito kai tsaye wuce falo, hankali a tashe yake ƙarasa saboda jinin da ya zuba a jikinta ba na wasa ba ne. Da sauri ya ɗaga ta sama ya kai ta mota, hankalinsa a tashe, jikinsa duk jini, ya wuce da ita asibiti. Naƙuda ce mai ƙarfi ta zo mata lokacin da aka shigar da ita ɗakin haihuwa. Tuni ta haifi jaririya, sai dai ita kam babu numfashi a tare da ita. Ganin tunda likitoci suka shigo ba su fito ba hankalinsa ya mummunan tashi. Sai yanzu ya damu daman kiran lambar Momi yana kuka ya gaya mata hospital ɗin da suke. Hankalin Momi da Daddy a tashe suka fito zuwa mota, kasancewa Daddy yana nan a gidan. Lokacin da su Momi suka ƙaraso an gyara baby babu kaya. Momi ce ta kira Humaira ƙanwar Fadila ta ce suna asibiti. Ta biya gida ta ɗebo kayan baby da na Fadila. Da shigarta abin da ta fara cin karo da shi jini yana gudu a kan tiles. Hankali a tashe jikinta na rawa ta ce, "Anti Fadila, Allah ya sauke ki lafiya." Kayan Fadila ta ɗebo kala biyu da na baby, ta ɗauko jaka ta fito a guje hannunta riƙe da flask na ruwan zafi. Direban gidan ne ya wuce da ita hospital. Samun mutane ta sun yi jungun-jungun bayan sun iso asibitin.
Ta fito daga mota da sauri ta ƙarasa gurin Ummi da Abba da ke ta faman sharan ƙwalla. Idanunta suka ciko da ruwan hawaye ta ce, "Ummi, lafiya na ga kowa na kuka?" Cikin muryar kuka Ummi ta ce, "Allah ya wa yayarku rasuwa." Humaira ta fashe da kuka. Abi kam su ma bai ma san inda kansa yake ba tsabar ruɗu tun da doctor suka sanar da mutuwar Fadila. Ta tafi ta bar jaririya, ita kam tana da ƙoshin lafiya, ga ƙarfi ga kyau, sannan ta kasance kamar su ɗaya da Fadila, babu abin da ta bari na mahaifiyarta. Ranar dai ta kasance rana mafi rashin daɗi da walwala gurin ɓangarori da dama. Duk wata ko wani wanda ya san Fadila ya santa da kyakkyawan hali ga tausayi da girmama na gaba da ita. Sai da Abi ya ɗauki tsawon mintuna kan ya farka. Dadi ne a gurinsa, da sauri ya sauko daga kan gadon asibiti yana cewa, "Ina matata? Ina matata?" Dadi ya dafa kafaɗarsa game da cewa, "Abu Basir, ka natsu mai magana." Ina, kuka kawai yake, mutuwar Fadila ta girgiza shi, ta girgiza masa tunani, sannan ta taɓa masa zuciya sosai. Bayan an gama komai aka wuce da gawar Fadila can gidanta da bebin da ta haifa. Bayan an yi mata sutura aka kai ta gidanta na gaskiya. Tun a kabarin Abi ya durƙusa, kuka kawai yake, jikinsa na karkarwa kamar wanda zai shiɗe. Mutane suka ɗago sa suka ce masa, a halin yanzu babu abin da Fadila ta fi buƙata wanda ya wuce ka yawaita yi mata addu'a. Ta haka ne za ta sake samun salama a makwancinta. Daga nan aka dawo gidan Abi inda abokan Abba suka zauna ɗebe masa kewa tare da kwantar masa da hankali. Momi ce ta ɗauki yarinyar tare da ɗaukan alƙawarin za ta kula da ita kamar 'yar cikinta. Iyayen Fadila ba su yi musu ba saboda sun san soyayyar Momi ga Fadila. Wata 2 da rasuwar Fadila Abi ya zamo very silent, ba shi da wani kuzari. Bare ma a kai ga batun tunanin sake wani aure. Ya ƙaddara wa ransa da zuciyarsa cewa ba zai taɓa yin aure ba har abada tun da ya rasa Fadilansa, sannan gani yake haihuwa ba ƙaramin tambari ta yi masa ba. Rasuwar Fadila ta mugun taɓa Nana, sai dai haka ya sa soyayyar Abi ta sake samun masauki a zuciyarta. Yarinyar Fadila ta ci sunanta, suna kiranta da Nimra. Yau kimanin wata 2 kenan da rasuwar Fadila. Abba da Ummi suna zaune a falo suna breakfast, kasancewa lokacin ƙarfe 8 ne na safiya. Humaira da Nana suna ɗakin su. Nana ta ce, "Anti Humaira, yau zan je in amayarwa da su Abba abin da ke damun zuciyata, ko da zai kasance idan na faɗa shine ajalina." Humaira ta ce, "Inna lillahi Nana, ki bi duniya a sannu. Wallahi sam baki dace da mutumin kirki irin Abi ba saboda baki da kunya. Idan kin aure sa zaki ja masa." Nana ta ɗaga mata hannu ta ce, "Anti Humaira, bana son hassada, don haka ki tsaya iya matsayinki. Ba dan ke ‘yar uwata ba ce, na rantse da Allah zan ce hassada kike min." Ta miƙe tana jan dogon tsaki kamar mutuniyar arziki. Ta buɗe drawer ta ciro dogon hijabinta har ƙasa ta fito falo, lokacin suna zaune a saman kujera suna hira. Sannu da hutawa ta yi musu, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Abba ya ce, "Mama na, lafiya kika zauna shiru? Idan har kina son faɗin wani abu ne to ki magana mana." Dan sosa kanta ta yi kafin ta ce, "Abba, daman daman," sai kuma ta sake sosa kai. Ummi dai na kallon ikon Allah. Abba ya sake kiranta, "Mama na, ki magana mana." "Abba, ina son yin Abu Basir, idan ban aure shi ba zan iya rasa rayuwata." Ta miƙe da mugun gudu tana fashewa da kuka mai sauti, ba Abba ba har Ummi sai da magana ta yi mata nauyi saboda tsabar jin nauyin magana. Abba ya murmushi ce, "Ai ba wani abu ba ne, kuma ai dan ta ce tana son sa halak ne ba haram ba. Kuma insha Allahu zan yi wa Alhaji magana da izinin Ubangiji, na san zai share miki kuka." Ummi taɓa baki ta yi game da cewa, "Ikon Allah, yarinya ta zo da babban lamari mai girman gaske." Abba ne ya miƙe tare da cewa Ummi sai ya dawo. Da gudu Nana ta faɗa ɗakinsu tana dariya, idanunta na zubar da hawaye. Humaira bata kula ta ba, ta gama tsalle-tsallenta da juyi. Can zuwa dare ta ɗauki buta da niyyar shiga toilet ɗin waje. Tunda daman ba wai asalin talakawa ba ne sosai, a halin yanzu suna da rufin asiri. A da ne Abba ya tashin kuɗi. Ajiye butar ta a tsakar gida ta fito waje saboda tun tana ɗakin su wayarta ta yi vibrating, kuma iya Humaira ce ta san tana da waya. Ya hakimce cikin wata tsalleliyar mota mai numfashi. Tana isowa ta shige, tana sanye da ƙaton hijabi, ya figi mota ya bar unguwar cike da nishaɗi. Hannunsa ya ɗaura saman nata ya ce, "Nana, ya na ganki yau kin wani iri, idanunki sun sauya?" Murmushi ta ce, "Babu komai big boy. Dan Allah ka yi driving da sauri saboda na san Abba yana iya nema na idan ya dawo." Ya ce, "Ko dai ba kya farin cikin zuwa na ne?" Ta kai hannu ta shafi Hajiya babbarsa. Har sai da ya taka wani birki ya ce, "Me haka?" Suka haɗa idanu, ya sakar mata murmushi game da cewa, "So kike in juyar da ke a hanya ko kuma a hanya kike son mi? Zan so ma ka dakata da motar nan a nan wallahi, mu gama in koma gida dan akwai wani muhimmin abu yana jira na." Big Boy ya ce, "Kina nufin har ya fi ni?" Ta sanya tafin hannunta ta rufe masa baki ta ce, "Shh, yi parking tunda ba yawaitan motoci." Motar Sharon ce yayi parking tare da zagayowa, ita ma ta fito suka wuce backside. A lokacin ana kiran sallar isha'i, wani hanki ya shimfiɗa gudun kar seat ɗin motar ya ɓaci.
Ya kai hannunsa cikin rigarta cikin tsiwa ta ce, "Ni fa na riga na gaya maka yau sauri nake, kawai kayi kayi in koma gida." Wandonsa ya cire cikin sauri, ya ɗaga yalaloriyar doguwar rigar tata. Babu ko sannan ya mata rumfa bayan ta cire hijabinta, ya ƙanƙame ta. Damuwar Nana kuɗi da rayuwar jin daɗi da rayuwar holewa. Duk da ta kasance mai ƙarancin shekaru, tana da hikima da ta fi ta manya masu shekaru. Sannan shi Big Boy yana bata magungunan hana ɗaukan ciki. Haka ya sake bata damar buɗe duniyarta ba tare da 'yar uwarta Humaira ta sani ba, saboda Nana tana da wayo da lura. Saukar numfashin Big Boy a wuyanta shi yasa ta yi saurin cewa, "Ka ga fa yau taɓa ka lashe za ka yi. Duk da wallahi ni ma ina jin daɗi, amma dole zan haƙura in je in ga Abba ko don jin abin da ya dawo min da shi." Ta mugun ɗaure masa kai. Suna gama ya miƙa mata bandir ɗin 'yan dubu-dubu masu yawa ta saka a hijabi, shi ma ya goge Hajiya babba sai ya sa wando. Sannan suka dawo gidan gaba. Ya koma da ita hanyar gidansu, ta fice da gudu bayan ta ɓoye kuɗin. Kamar wacce bata fita ba haka ta yi. Wasu kayan da ta shanya a igiya ta ninke ta shigo ciki. Ummi da ta tashi daga saman sallaya, kasancewa a falo ta yi sallah, ta ce, "Ana ta kwala miki kira, ashe wanki kike, sarkin aiki?" Nana ta yi murmushi ta ce, "Na shiga toilet ne kuma sai na fito na wanke saboda gobe muna da meeting a makarantar mu." Abban da ke zaune ya ce, "Meeting kuma?" Ta ce, "Eh," zuciyarta koɗar babu duk da ƙarya ne. Abba ya ce, "Nana, zo ki zauna." Da sauri ta nema wa kanta gurin zama. Abba ya ce, "Dama mun yi magana da Alhaji amma a gurguje. Ya ce zai shawarci Abu Basit ɗin. Dan daman ya yi sha'awar haka saboda kyawun hali irin na Fadila yasa suke son su sake haɗa iri da 'yan uwanta." Murmushi ta yi mai kyau ta tashi da sauri tana rufe fuskarta. Ummi da Abba suna murmushi. Washe gari Dadi ya sami Ebi da magana, bai yi musu ba kasancewa yanzu baya da wani zaɓi da ya wuce na iyayensa. Dadi ya ce, "Idan har baka son ta kar ka amsa mana." Ebi ya ce, "Dadi, ba zan taɓa ƙin jinin Fadila ba." Momi ta sa masa albarka ya fice. Nimra ta yi wayo sosai, ba ta yadda da kowa sai Momi, gashi ta yi ƙiba. Kai ka ce nono take sha saboda tana samun kulawa sosai. A gurguje maganar auren Nana da Ebi ta fara ƙarfi. Duk da shi ɗin har yanzu bai zo gidansu ba kuma baya kiranta a waya. Ran da aka tsayar da lokacin bikinsu ta kira shi a waya, kasancewarta mai baki ta ta jansa da hira har ya fara sakin jiki da ita. Daga nan ya zamanto koyaushe yana kiranta a waya har lokacin bikinsu ya matso.